Daga cikin manya-manyan ladubban addu'a, 'yan uwa musulmi, mu zama ma'abuta cin halak. Mutum ya riƙa cin halak, domin sau da yawa cin haram yana sha makance mutum da ɗasawa da mahaliccin shi. Yana sanya mahaliccin mu ya zamo baya jin daɗin yawon bakin mutum, ya zamo ya yi addu'a ma ba amsa ba. Akwai hadisin manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wani mutum ne ga ya cikin halin matsuwa, ga ya cikin halin ƙura fitutu, ga ya cikin halin damuwa. Waccan sifar da muka ambata cikin wani darasi baya cewa Allah na gaggawa karɓa ma ma'abocin irin wannan sifa ta takura da matsuwa da shiga cikin tashin hankali. To shi ma wannan haka aka sabata shi, amma gashi ya ɗaga hannu yana cewa ya Allah ka amsa mani, ya Allah ka amsa mani. Annabi ya tambaya ya ce anna yustajabu la, ta ya Allah zai amsa mashi? Kamar ya Allah ba zai amsa mashi ba ya Rasulullah? Ya ce mat'amuhu haramun, haram yake ci, wa mashrabuhu haramun, haram yake sha, wa malbasuhu haramun, kuma haram yake daurawa na sutura, wa qad guziya bil harami, kuma ma iyayen shi sun rene shi da haram.